Rashin daidai kenan. Har aiban manzo Allah akwai abin da ke daidai, akwai abin da ke ba daidai ba, in ji Alfazazi kenan, shi ma mai ishirina kenan, kai lan ya ujabilu hasabi wanzila. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka baya halarsa a wuce iyaka wajen yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai abin da Annabi ya fi so da mu shine almutaba'a. Kun gane? Mu yi biyayya ga manzon Allah, abin da yake so kenan. Ya ce mu yi, ya ce bari, bari. To abin da ake nema da musulmi kenan. Da za ka daɗe baka ja ko na baiti ba, amma duk abin da aka ce ka yi kayi, an ce baka bari ka bari, sai manzo Allah ya farin ciki da kai ranar kiyama. Mutum ne a zamanin sabai suka bai tutuka, mutum ne suka bai tutuka cikin malamai mutane, mutum suka bai tutuka, amma an gansu da biyayya ga manzon Allah. Cikin su ne mutum za a sari manzon Allah ya dai mene? Yanzu Ɗalha dai ba da hannun shi aka sare, takobi aka ɗaga kafin za a sare Ɗalha ga ai kafin ya je ma ya ɗauko wani ina sai mika hannun, sai aka datsa, sai jijiyoyin suka kakkatse, sai hannun ya shagiɗe haka, kuma hannun shi na dama, ba ma na hagu ya miƙa ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To a biya nawa yake da su? Ba roto su bai tuka tare shi da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya fi manzon Allah sau da kafa. Su in Abu Ubaida wanda Annabi ce amina hadil umma. To amma sai a ce wai in baka baitutuka, in baka zama sha'iri ba, kai baka san Annabi. Saboda dai an raina hankalin mutane, kuma mutane ba su amfani da tunaninsu. To bari ba ku misali yanzu. Mutum ne Malam Luqman sai zo ta waƙe ka, ina fatan fahimta, ya ta waƙe ka, amma sai ka ba shi instruction sai ƙi bi, ka ce yi kaza ya ƙi, bar kaza ya ƙi bari, kaza ya ƙi wannan, amma kuma yana ta maka waƙa. Yanzu wannan masoyinka ne ko maƙiyinka ne? Ya ma raina maka hankali kenan. Ina fatan fahimta. Sannan a cikin su mutanen kuma wannan nan duk abin da ka ce yayi bari ya bari. Sai wannan mai waƙar da bai maka da'a sai ce wance mai biya gare ka ba baya son ka fa, ni da nake maka waƙa amma bana biya gare ka, ni ne mai son ka. Akwai zai da wannan magana? Ko ka ɗauki matarka, to bari baka misali, matarka ce a gida kullum tana maka waƙa, sai ta maka waƙa, amma ka zo ka ta gida ka ce a dafa shinkafa ta ki dafawa, ka ce a yi to ta ki, ta ki, kau da wannan ta ki, to jiki gaida baba ta ki gaida, amma ce ta maka waƙa. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka mun gode Allah, kuma mun gode malamanmu, sannan mun gode malamanmu Ahlus sunna suka karantar da mu addini hakikatan. Ina fatan fahimta. Allah ya saka masa kashi sa dare da rana muna masa addu'a, ba ma mantawa da su. Duk sanda za mu iya mu addu'a sai mun hada da su, saboda Allah suna mana gaskiya. In ba dan haka da karantar da mu duk da irin wannan kayan da za mu tashi mu ma da yanzu muna dukan ƙirji. Wallahi da jibin din shi kato ɗin nan malam, a za ka kyau da eh jibrin. Ina fatan ban da ka san jibrin aka je training malam, wai sai kun ga sai ka yi ihu wai shi zai fara. Eh sai kun gaji gaba ɗaya sai jibrin da su ihu sai ga ya harba kafa sai ce a zo a tafi. To kai wannan irin riƙe zikiri ya kake tsammani? Ina ba ta fahimta. Hai Allah ka kiyaye, Allah ka samu ƙari lafiya. Mun gama hadisin ko? La tatruni kama dat nasara ibn maryama innama ana innama afaqulu ko ana abduhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu, kace bawan Allah da manzansa kawai shikenan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi wannan ya ishe shi, wannan ya ishe shi. Har Allah ce da kai ya da kai shi bawan shi ne, to wannan ka more. Har kuma a bawan ya ce to ya aiko ka manzo, ka more. Kuma aka ce a manzannin ma kana cikin ulul azmi, ulul azmi aka ce kuma kai ne bauta mai mutum yake nema kuma. Annabi ya gama morewa mala. Wallahi annabi bai buƙatar wani cikon da kuke ta mashi, bai buƙatar ciko. Wallahi annabi buƙatar ciko. Allah zai samu dace. Za mu ja barki sai Allah kai mako na gaba ɗin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu da laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'atharna ala man zalamana.
وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.